Dinga fita yana yawo, ya je nan, ya je nan, dai ya ji labarin wani mutumin Allah sai ya je. Malam yana faɗa, fajala fi ɗalabi ahlillahi adatu kullu abidin awahi. Ya gamu da manya-manyan ƙuduban lokacinsa, ya gamu da irin su Ahmad al-Mufaddal Saqadi, ya gamu da Sheikh Muhammad Zabibi, ya gamu da su da yawa. Ya je Sahara Sharqiyya, ya je Tulmisana, ya je Masar, ya koma, ya har lokaci ya zo Shehu ya tafi ya sauke farali, ya je aikin haji da izinin kakansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya dawo Misira, ya gamu da Shehu Mahmud al-Kurdi, babban waliyin nan wanda yake babban kudubi ne a cikin ɗariƙa Halwatiya, wanda ya tumbatsa hamma a cikin tafiyarsa shi ma ya samu ɗariƙa Kurdiya tasa. Wani majazubi ne, ba a zama kusa da shi don harara, daga nesa ake amsar fatawa. Amma Shehu Tijjani ya zo, da ya zo sai ya shigo, aka kai shi zawiya, ya zo yana shigowa ya ce taho. Shehu Tijjani ya taho, ya taho, ya taho, ana ta kallon su, kai wani irin saurayi ne wannan, wani irin shi hararsa a fili take, in ka zo kusa da shi yanzu za ka shiga wani yanayi. Shehu Tijjani ya je ya zauna, ga cinya ga cinya, suka gaisa. Muridai da masu ɗaukan fatawa suna ta mamaki, ana ta leƙowa ta tagan masallaci. Yau shehi ya yi wani baƙo, baƙon nan baya jin zafin harara, gashi gashi. Na ce dan ma ladabi na hadarar Shehu Tijjani ne, daren nan hararar Kurdi da Kurdin da sun ƙone inda harara. Amma shi ya je zauna, suka gana, suka yi komai, har ma masu fatawa suna zuwa. Ya yi kwana wajen 17 tare da shi a Misra. Ya zamanto masu zuwa karɓar fatawa suna zuwa, idan an yi gama an yi komai sai ya gaya wa Kurdi da daddare, kaga fatawar kaza ɗazun nan da gyara, kaza ya kamata ka ce, ga nassin, ga kaza. Fata ka san bayan Allah, shi wani irin malami ne ɗan baiwa. Duk inda ya je, malamin da ya je wajensa neman albarka ko neman haske, shi malamin da yake zama muridi ya ci gaba karɓa gurin Shehu Tijjani. Amma wannan bai taɓa sa Shehu jin kai ya ce ba zai hidima ba, ba zai tasdiki ga malamin ba. Sai rannan da kansa Kurdi, Shehu ya kwana 6, sai ya ce masu fatawa in an yi, ya ce Shehu ya amsa. Sai Shehu ya dinga amsa fatawa da izinin Shehu Kurdi. Wannan ma ya zo nan da nan labari ya cika garin Masar, gari ne na ilimi. An yi wani baƙo mai ba da fatawoyi yankakku da nassin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah. Aka dinga cincirindo ana zuwa ana ganin Shehu. Shehu daga nan ya karɓi ɗariƙa ta Halwatiya, ya karɓi asararu daga wajen Mahmudul Kurdi, ya yi ban kwana da shi, ya shige, ya tafi Maka, ya tafi ya je ya ainihin wato ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo Maka, a Maka ne ya zauna, ya Maka ya gama aikin haji. Da ya gama sai ya tafi wato ainihin Madina. A Maka ne ya gamu da babban ƙudubin nan a Shehu Abdulkarim As-Sammani, mai ɗariƙar Sammaniyan nan. A nan Maka suka haɗu. Ya nemi Shehu, ya ba Shehu sirrori, ya ba Shehu ɗariƙar Sammaniya, har ma ya ce da Shehu, na ganka kana da haske, ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka dawo, zan rina ka, zan baka halwoyi don ka daɗa samun taraki. Shine Shehu ya yanki hanzari ya ce, in na je na ziyarci kakana Annabi Muhammad ba zan dawo ba, zan zarce, ba komai, abin da ka bani na gode. Shine Malam Ibnu Baba yake cewa Shehu Sammani ya ce wa qala li shehi aqim li tusbaga wa tazara shehu wa ma lahu saga. Sai Shehu ya yanki hanzari ya tafi. Duk inda ya Shehu ya je, ƙauye ne ko birni, yana neman mutanen Allah saboda ya samu wanda za su kama hannunsa su sada shi da kakansa Annabi Muhammad. Yana zuwa Madina, ko wani shehi babban waliyi da shi kuma a halararsa ba a ganinsa, shine Shehu Abdullahi Alhindi. Wato da ya zo yana Madina, shi kuma Shehu Tijjani ya zo Madina ya yi ziyara. Sai Allah ta'ala ya sanar da shi, yana bincike, shi kuma wannan bawan Allah yana bincike, shi kuma tintini tun daga Hindu ya taso ya sauka nan, ya zauna a nan, har ya taho Madina ya zauna ya zamansa a nan. Amma yana ɗauke da wasu sirrori da wasu asararai daga hadara ta manzo Allah, da cewar Ba zai bar duniya ba sai ya ba wa mai wannan sirrorin sirrinsa. Shi kuma ya shiga wani matsayi ne, mutum ɗaya aka yi izini ya gan shi, shi ne hadiminsa. Ya yi shekaru sama da 30 a haka ba mai ganinsa sai wannan hadimin nasa da suka to tare. Ko a tafiya yana lulluɓe ne ba a ganinsa. Ya je ya zauna a ɗaki yana komai, ko zai zo ya ziyarci Manzon Allah sai tsakar dare sai ba kowa a lulluɓe. Sai yake gaya wa hadimin, ka je ka ci gaba da binkitawa a garin Madina, wanda nake jira ya zo ina jin shi'urin ya shigo yana nan. Shi kuma ran da in ya bashi zai shige. Sai suka haɗu da Shehu, yan izo i duba nan ya duba nan, dab da baki'a nan babul baqi'i a haramin Annabi, Shehu Tijjani yana tsaye yana ta salatul fati. Sai wannan hadimin ya zo, sai ya kalli Shehu Tijjani ya shige ya dawo, ya kuma sha, sai ya dawo, sai ya zo ya kalli Shehu Tijjani ya gaishe shi ya masallama, ya ce kai wannan kamar kai ne malam yake nema. Ya ce ni ne mana. Sai ya ce to malam yana gaishe ka. Sai ya ce ga ma takarda ya ce in baka. Sai Shehu ya karɓi takarda ya duba. Sai Shehu shi ma ya ja shi ya yi waje ɗaya, sai ya ba shi takarda shi ma ya kai masa. Sai haka suka zauna a Madina kwana 9. Shehu Tijjani ya ba da wasiƙa, shi ba malam ya ba da wasiƙa. Shi ne malamin yake faɗa mana fantafa a Shehu bihi mukataba walam taqa bainahuma muhadaba. To shi ne sai a ƙarshe ran cika kwana 9 sai shehin ya ce da hadimin, to ga wannan kaya na asararu ƙulli-ƙulli haɗe da waɗansu abubuwa na anwaru, sai ce ka ɗauka ga wannan wasiƙa ka kai masa, ka ce ga wannan sarorin duka gashi nan nasa ne. Ka san zuciya. Sai hadimin nan ya ce a'a, haba shehi, ya za ka yi min haka? Amma muridin yanzu ne fa ba ruwansa, in za ka ba da komai shi dai ka ba shi kuɗi. Shi yanzu asararu da anwaru na muridi shine mutanen in ji malam ko? Sai ce ya za ka ba shi ni gashi shekara sama da 40 tun muna Hindu nake tare da kai, muna nan shekara 33 kana ɓoye ba mai ganin ka sai ni, amma duk sirrorinka ka ɗauka ka ba wani baƙo wanda baka gan shi ba ma. Sai ce ka yi haƙuri ba yi na ba ne, idan da ƙudurata ne ra'ayina ne zan yi, ba kai ba ba shi ba duk ba zan ba ku ba, ina da ‘ya'yana su zan ba, amma na Allah ne kuma shi aka ce a ba da izinin manzon Allah. Ka yi haƙuri ka je ka kai masa nasa ne. Sai muridi ya ji sanyi saboda abin ya gangaro daga hadarar Allah da manzon Allah. To shine sai ya dawo ya taho ya kawo Shehu, ya samu Shehu a inda suka saba haɗuwa a harami, ya kawo masa wannan kayan da wannan wasiƙar. Shehu ya yi godiya, ya masa addu'a, ya tafi. Yana zuwa masauki sai ya samu Shehu Abdullahi Alhindi ya kwanta ya lulluɓa da farin mayafi tun ya koma ga Allah. Dama abin da yake so ya sauke ya bayar kenan. To yan uwa, haka Shehu ya ta tayi dai har zuwa inda ya tafi, inda muka je ɗin nan. Wannan shine abin da ya faru kaɗan daga ciki, amma Shehu yana ta bincike.